أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Duniyar Musulunci, tana gabatar mana gaisuwar Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar Musulunci, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kawo mana lokaci mai albarka don ci gaba da faɗakarwa, tunatarwa dangane da abin da ya shafi addinin Musulunci. A wancan shiri da ya gabata mun koro hadisi na Abu Huraira wanda Imam Tirmizi, Imam Muslim suka rawaito, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi waɗansu miyagun halaye wanda za su gurɓata zamantakewar musulmi, kamar yadda muka ji a cikin shirin: hasada, ƙin juna, juya ma juna baya, cinikin sashi akan sashi da dai sauransu. To ko shakka babu, idan musulmi za su yi riko da wannan karantarwa gare-gare, ya zamanto ba su yi ma junansu hasada, ba su yi ma junansu, ba sa ƙin junansu, amma sun zamanto 'yan uwa juna, to ko shakka babu gini na 'yan uwantakan Musulunci zai tabbata, kuma babu wanda zai iya karya su, kuma ba abin da za su sa a gaba ba su ci nasara ba. Dalili, ka duba cikin hadisin yadda manzo Allah, in kana biye da mu dan uwa, kina biye da mu a cikin shirin, manzo Allah ya ce: "Al muslimu akhul muslim", musulmi dan uwan musulmi ne. Kaga ya haɗe mauri guda. Wani hadisin ya ce: "Al muslimu al mu'minu wal mu'min kal bunyan", mumini da mumini kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dan, sashi yana ƙarfafan sashi. Don haka bai kamata ba mu bar karantarwar addinin mu mu lalace, wanda babu addini mai rai irin addinin Musulunci, babu yan uwantaka wadda take da ƙarfi kamar yan uwantaka ta imani, ukhuwa imaniya, wanda take sa idan ɗan uwan musulmi da yake nan ya samu matsala, ɗan uwan da yake nahiyar duniya ko a ina ne zai ji wannan damuwa. Don haka da wannan muke kiran da kuma faɗakarwa ga 'yan uwa musulmi, irin halin da muke samun kanmu yanzu a gidajenmu ta fuskan zamantakewa, irin halin da muke samu a wuraren sana'o'inmu, ofisoshinmu na aikin gwamnati da sauran wurare. Tsakani da Allah, wannan ba karantarwa ce ta addini ba, son zuciya ne, bin shaiɗan ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya ce: "La ta'budu shaitan", kar ka bauta wa shaiɗan. "Inna shaitana kana lil insani aduwwan mubin", shaiɗan maƙiyin mutum ne a fili, domin duk abin da zaka ci gaba shaiɗan yana adawa da shi. Daga ciki akwai ainihin wato ya ga kana da ainihin wato kyakkyawar fahimta da yan uwantaka ta imani tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, don manzon Allah ya haɗa shi, kuma shaiɗan yana rabawa. Me ɗan uwanka ya maka, uwan ku ɗaya uban ku ɗaya, da zaka ƙi shi har ma gaba ya shiga tsakanin kai da shi? Dan uwa, ka manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana buɗe ƙofan aljanna duk sati sau biyu, yawmal khamis wa yawmal ithnain, ranar Litinin da ranar Alhamis. Fa yughfaru li kulli abdin, wa fi riwayati fa yughfaru li kulli mu'minin. Ana gafarta ma kowane musulmi, kowane bawa, ko ana gafarta ma kowane mumini, illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana, sai dai mutumin da tsakanin shi da dan uwansa akwai rashin jituwa, akwai rashin zaman lafiya da fahimtar juna, ba fuskantar juna. Shikenan sai a ce akhirhuma, ku jinkirta mu irin waɗannan mutanen. Ma'ana ba su cikin masu samun gafara, ba su cikin masu samun jin kai. Da wannan faɗakarwar mu ke jawo hankalinka, ke jawo hankalinka. Menene da zafi shi ba wuta ba? Ka ƙi ɗan uwanka musulmi saboda ya saba maka, ki ƙi yar uwarki musulma dan ta saba miki. Allah ya ga kana son shi, Allah ya ga kana taimaka mishi, Allah gwargwadon abin da Allah ya baka, gwargwadon yadda ka zama, gwargwadon yadda kika zama. Amma ba abin da ke yanke addini irin gaba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wannan shine takaitacciyar cikon zance dangane da abin da ya shafi wancan. Wannan shine takaitacciyar abin da ya shafi ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi faɗakarwa kan shiryarwa da fuskantarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana game da abin da ya shafi irin waɗansu miyagun halaye wadda za su haifar da rabuwan kai, da za su haifar da gaba a tsakaninmu da rashin jituwa. Alhali wanda ya halicce mu ɗaya ne, Manzon da ya turo mana shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙarshen zamani shi ɗaya. Fuskantar inda muka sa gaba cikin addini, wato fuska ɗaya ne, ita ce alƙiblar mu. Da haka ina jawo hankali, ina gargaɗi ga kaina a tashin farko da duk wani mai kallon mu da sauraron mu, cewar mu zamanto yan uwa a ƙarƙashin wannan addini, mu zamanto muna son junanmu ƙarƙashin karantarwar wannan annabi, ya zamanto muna da haɗin kai ƙarƙashin karantarwar addini, domin da haka ne za mu samu nasara a dukkan al'amuran da muka sa a gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwan juna ne. In ya zamanto yan uwan juna ne, da wanda suke jini ɗaya da wanda ba su jini ɗaya ba, to me zai sa mu dinga yi ma junan mu hasada? Me zai sa mu ki junan mu? A'a, sai dai mu so junan mu, mu taimaki junan mu, kuma mu haɗa kai. Allah shi ba mu ikon aiwatarwa. Saboda lokaci a nan za mu dakata, sai lokaci na gaba insha Allah za mu ci gaba kamar yadda muka saba da wani batun kuma na daban. Abin da mafaɗi ya zama daidai, Allah ya tara mu alada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana.